Kuma garkuwan Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus. Bahagon garkuwan Bahagon ya yi nasara kan garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, ya yi nasara kan.
Dan Allah ya nuna mana lafiya. Ranar Asabar akwai wannan taron, gagarumin taro, shahararren taro wanda za a yi na ƙungiyar jama'a.
Dambe da na macabe, dambe mota gane kai a dambe zai bai dambe. Dambe nan dai tsakanin
Matan ku da rabatan magina tanko na ba masu girma. Sanu tafi da kwana ba masu girma tanko. Tafi da kwana ba masu girma tanko. Yanda suka yi mana ƙauna yayi man.
Alƙalin shago-shago ya yi nasara.
A ga damben nan ana fafatawa.
Bullet ɗin Mamman ɗan Sanyin na ko bindiga ne kai dan uban ka daure a ci makanya. Bullet ɗin Mamman ɗan Sanyin na. A ɗauko a daɗe a biya 'yan kallo targaɗe kare Allah ya kiyaye. Ƙasa!
An yi nasara akan Dogon Cali, Dogon Makera ya buge Dogon Cali.
Day at the Gidan Dambe in Dei-Dei, Abuja. But Zazu got to the end. He wasn't knocked out. Took a lot of blows, but he still did. Zazu, he's a baboon. He lives in the zoo. A warrior right now. Ramadan, we await the official verdict from the judges. You can see Ramadan right now in the middle of the fans, getting the energy up. His fans have loved his display, and why not? With the amount of combinations and punches we just saw, it's no wonder why they're cheering loudly for him. The official points now being released by the judges. Ramadan 88, Zazu 81, which means Ramadan is officially our winner for this round. You can see him there saluting the fans and of course his opponent.
Ba abin da zan ce sai dai in gode wa Allah da irin nasarar da Allah Ubangiji ya bani. Kuma nasara in Allah da na ta ganin nasara kenan insha Allah. Ina yi wa masu kallon fata alkhairi da iyayen.